Yaƙi bai ƙare ba, an datsa ƙafan nasara. Har yanzu akwai ragowar rigima, saboda akwai wasu ƙananan abubuwa da aka sassaka a cikin bil ɗin nan na yadda za a dinga tatse wasu kuɗin a jikin mutane da 'yan kasuwa da ma'aikata da sauransu. Za mu ci gaba da yaƙarsa. Su gwamnoni sun yi nasu aikin kuma sun nuna suna kishin mutanensu. To su kuma majalisa, abin da ya kamata su tashi su yi a nan shine su zauna su tsaya tsayin daka su ga an rage shi wannan harajin na VAT ɗin daga 7.5% a dawo da shi 3%. Saboda ka tambayi masana tattalin arzikin ƙasa, sun ce duk lokacin da ƙasa take cikin recession ko ake cikin aka samu inflation, wato hauhawar farashin kayayyaki, rage haraji ake a ƙasa, ba ƙara shi ake yi ba. Kuma yanzu in baka manta ba, yanzu da ya ga za a hana wannan, ai gashi suna so su ƙara kuɗin wayar hannu da ake magana ɗin nan da ita, suna neman su ƙara kuɗin mugun ƙari kuma a kansa. Kamfannukan wayan nan fa, ka duba fa yadda services ɗin su ma yake fa, yadda suke yi wa mutane, a kira ka ba ka jin magana ana cire maka kuɗi, a wawashe maka kuɗi ma ba kai maganar ba, haka ake wawashe mutane kuɗin data ɗinsu. To ta yaya za a zo a ce a ƙara kuɗin wannan wayar ba tare da an gyara tsarin ba? To na saurari sanarwar bayan taro da su gwamnoni suka fito da ita, kuma da farko za mu yaba maƙoƙarin da suka yi da jajircewa da suka yi domin ganin an yi abin da yake na daidai. Duka da barazana da aka yi ta yi da wasu abubuwa da aka yi, ba a bari ba su zama sun karaya sun tsaya ba. Wannan abu da suka yi, sun yi ƙoƙari. Abinda duk 'yan ƙasar nan suka yaƙa da gwamnonin nan da ƙungiyoyi irin namu da masana tattalin arziki, abu uku suke fi ƙalubalanta a ciki, wanda su ne manya. Akwai wasu ƙananan abubuwan da a sanarwarsu ba su yi magana a kansu ba, wanda mu yanzu za mu ci gaba da yaƙi akan wancan ƙananan abubuwan, amma ainihin manyan abubuwa sun yi maganinsu. Na farko shine tsarin da aka kawo sabo na cewar a ɗauki kaso 60 na kuɗin da ake tara na haraji a mai da shi ɓangaren, wato za a ba wa jihohin da suka fi kawo haraji, wanda kamfaninnuka ne kurin suke da hedikwatocinsu a wannan gurare, ake so a ɗau kuɗaɗe na al'umma ji a kai musu. Shi wannan haraji haraji ne na kayayyakin masarufi da aka na amfani da ake da su na yau da kullum. So da haka a bisa ƙa'ida kamata ya harajin ya dinga zuwa guraren da aka yi amfani da kayayyakin, ba guraren da aka sana'anta abubuwan ba. Tunda akwai haraji da kamfanuka suke baiwa na harajinsu. So da haka wannan haraji ne na kayan amfanin da ake amfani da shi. So da haka ba abin da ya janyo aka fara tashin hankali akan wannan tsari kenan. Aka tashi daga ainihin tsarin farko da ake da shi. A tsarin farko shine ana ba da kaso 50% na gaba ɗaya kuɗin da aka tara nan, za a raba shi ne daidai wa daida a kan jihohin gaba ɗayansu 36 da Abuja. Sannan sai a zo a ɗauki kaso 30 sai a raba shi bisa jihohin da suka fi yawan al'umma a basu. Sannan kaso 20 shine ake raba shi ake turawa ga guraren da suka taru haraji mafi yawa. Sai suka zo suka kawo sabon tsari, suke so a ɗau kaso 60 a tura shi ga wa'ancan maganar zancen guraren da aka yi hedikwatoci na kamfanika suke. Shine abin da duk muka yi ta kalubalanta da gwamnoni. To yanzu gwamnonin nan suka ce to su ga tsarin da suka yarda da shi shine a dawo a ba da kaso 50% ya zamanto shine za a raba shi daidai wa daida ga duk jihohi. Sannan a ɗauko kaso 20 a raba wa jihohi bisa yawan al'ummarsu. Kaso 30 ya zamanto an ba da shi bisa kawo haraji. Wannan mu mun goyi bayan wannan abin da suka zo da shi na farko kenan. Na biyun su, mun goyi bayan abin da suka zo da shi na kan cewar lalle ba su yadda a rushe waɗannan hukumomi guda uku masu amfani ga ƙasar nan ba, musamman wannan hukuma mai kula da makarantu na gaba da secondary school da muke da su a ƙasar nan, da jami'o'i da polytechnic da colleges of education da ake. Yana daga cikin ma'aikata da aka yi wacce Duk komai hassadan mutum zai faɗi cewar yana ganin aikinsu a sarari, duk makarantar da ka shiga za ka ga aikace-aikacensu da suka yi. So da haka yaya abin da yake tallafa wa ilimi da horar da malamai da kuma bincike za a zo a ce a rushe shi a kawo wani tsari da ba tsari ba na magana wai za a ba ɗalibi bashi ya zo? Ƙasashen ma da suka gaya min har yanzu abin ya kasa zama daidai da ƙasashensu. So da haka kaga wannan sun yi ƙoƙari na biyu. Ƙoƙari na uku da gwamnoni suka yi shine da suka ce ba su yarda a ƙara shi harajin ba. A wannan tsarin da suka zo da shi, sun zo da tsarin cewar za a ƙara harajin nan daga kaso 7.5 ya je kaso 10. Daga nan kuma zuwa 2030 zai koma kaso 15, wanda ina tabbatar maka in suka ƙara shi a wannan shekara ya tafi kaso 10 nan, a shekara mai zuwa za su mai da shi kaso 15 din, ba za su jira wani shekara ta 2030 ba. To yanzu gwamnonin sun ce ba su dai a ƙara kuɗi ba.
Amma Dakta, tun farkon zuwan wannan ƙuduri na dokar harajin Tinubu, wasu suke tunanin cewa shugaba Tinubu da gwamnatinsa za su yi duk yadda za su yi domin cimma wannan buri. Kamar amincewar da gwamnoni suka yanzu bai tabbatar da zargin da ake cewa kenan dai shugaba Tinubu yana son abu sai ya same shi ta kowace hanya.
To ai lamarin ne ya fi ƙarfinsa, magana ake ta ƙasa, ba magana ake ta wani private company da mutum yake kamfaninsa ne yadda duk ya ce a dama haka za a sha. Najeriya ƙasa ce ‘yantacciyar ƙasa da kuma mutane ‘yantattu. So da haka gwamnonin ƙasa sun haɗu sun ce ba su goyi bayan wannan tsari ba. 'Yan ƙasa sun fito sun ce ba su goyi bayan wannan tsarin ba. Kaga wanda ake ba kuɗin ma ce zai su shiga gidan rediyo sai sun goyi ba, su ma kasa zuwa suke su yi magana. So da haka kaga ya san cewar ba shi da abin nasa bai karɓu ba. Kuma yadda aka yi abin nan, son zuciyar da aka saka a cikin tsarin nan a sarari yake. Na taɓa faɗa maka, na yawan faɗi, Najeriya ƙasa ce wacce take da wani tsari na wato muna da hawa uku na gwamnati: gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi da ƙananan hukumomi. Saboda haka abin da suke raba wannan na harajin nan musharaka ake a tsakanin waɗannan guda uku. To yaya mutum ɗaya zai ware a cikin su je canja tsarin raba harajin nan ba tare da shawartar waɗancan ya nemi amincewarsu da goyon bayansu wajen yin tsarin ba, ya zo kurin ya ce na so sai an tabbatar da wannan tsarin? Ai kaga akwai son zuciya a ciki. Yanzu da gwamnonin su gwamnoni suka haɗu suka zo suka ce sun canja tsarin nan, sun canja shi da ba tare da gwamnatin tarayya ta sani ba, ta zai yadda? Shi ma ba zai yadda ba. To balle kuma son zuciya aka zo da shi a cikin al'amarin nan ƙarara ba a ɓoye ba. So da haka wannan abin da ake faɗe ba wai sallamawa ba, a'a, ƙarfin shi aka fi. Ba wai sallamawa ba don miƙa wuya, a'a, ƙarfinsa aka fi. Kuma ina gaya ma, ka je ka rubuta ka je, idan ba tsayawa aka yi ba ya ga abu za a iya zuwa majalisar ma a ce za a sake bin wani abu, ka ga an sake wani kulumbotan an da abin daga baya ana wani abu da sauransu. So da haka mutanen ƙasa dai su jajirce su yadda su san cewar ko menene za a je a yi, ƙasar su ce, su ake mulka. So da haka abin da duk suka san zai ci da su kasu bari a aiwatar da shi. Kuma yanzu in baka manta ba, yanzu da ya ga za a hana wannan, ai gashi suna so su ƙara kuɗin wayar hannu da ake magana ɗin nan da ita, suna neman su ƙara kuɗin mugun ƙari kuma a kansa. Kamfanukan wayan nan fa, ka duba fa yadda services ɗin su ma yake fa, yadda suke yi wa mutane, a kira ka ba ka jin magana ana cire maka kuɗi, a wawashe maka kuɗi ma ba kai maganar ba, haka ake wawashe wa mutane kuɗin data ɗinsu. To ta yaya za a zo a ce a ƙara kuɗin wannan wayar ba tare da an gyara tsarin ba? So da haka 'yan ƙasa su fito su yi Allah wadai, kuma su tsaya su jajirce su nuna ba su goyi bayan wannan ƙara kuɗin wutar, kuɗin waya da za a yi musu ba a gina.
To yanzu Dr. Nastura, kenan wannan goyon baya da gwamnoni suka nuna ga ƙudurin dokar nan na haraji, talaka arewacin Najeriya da ma ƙungiyoyi masu zaman kansu na arewacin Najeriya da kuke ta cewa ba kwa son wannan ƙuduri, a yanzu kenan an samu dalilin da za a yi murna ko dai har yanzu babu murna tattare da wannan abu?
To Malam Zaharaddini, da farko dai idan kai yaƙi kai nasara ka karya kaso 70% na ɓarnar da aka so a yi maka, Ai dole kai murna, kai wa Allah godiya kuma. To mune wa Allah godiya, ko muna roƙon Allah ya daɗa haɗa kan gwamnonin nan su tsaya su jajirce, su tsaya akan abin da za su taimaki al'ummarsu. Na farko kenan. Na biyunsu, har yanzu yaƙi bai ƙare ba, an datsa ƙafan nasara. Har yanzu akwai ragowar rigima, saboda akwai wasu ƙananan abubuwa da aka sassaka a cikin bil ɗin nan na yadda za a dinga tatse wasu kuɗin a jikin mutane da 'yan kasuwa da ma'aikata da sauransu, wanda kamar da faɗa maka a farko za mu ci gaba da yaƙarsa. Da maganar tsari da ake so a kawo na wannan consultancy, na wannan tattar harajin da ake so a mai da shi a ɓangare, a sa shi ƙarƙashin ita hukumar tara haraji na ƙasa, sannan su kuma su ɗauko consultant su bashi wanda zai dinga karɓar kusan kaso 13% na kuɗaɗen da ake tarawa ɗin, wanda wannan zalunci ne. Ƙasarmu ta Najeriya tana da tsari da dokokin da aka yi na ga ma'aikata da hukuma da take karɓar harajin nan. A ƙyale hukumomin ƙasa su cigaba da karɓar haraji, a sa tsari da za a dinga tace hanyoyin da ake yin almundahana a ciki, amma ba a kawo su consultant suna gude kawai ana tara wasu mutane wata dukiya ma duduwa ba. Wannan za mu ci gaba da yaƙar wa'annan abubuwan a matsayinmu na ƙungiyoyi.
To kamar yanzu wacce shawara za ka bai wa 'yan majalisa waɗanda su ne dama yanzu wannan ƙudiri na doka haraji ke hannunsu?
Kirana ga 'yan majalisar tarayya na Najeriya shine su gwamnoni sun yi nasu aikin, kuma sun nuna suna kishin mutanensu, suna kuma kishin yankunansu. To su kuma majalisa abin da ya kamata su tashi su yi a nan shine su zauna su tsaya tsayin daka su ga an rage shi wannan harajin na VAT ɗin daga 7.5% a dawo da shi 3%. Saboda ka tambayi masana tattalin arzikin ƙasa, sun ce duk lokacin da ƙasa take cikin recession ko ake cikin aka samu inflation, wato hauhawar farashin kayayyaki, rage haraji ake a ƙasa, ba ƙara shi ake yi ba. Sannan ba ka gina ƙasa da maganar haraji kawai. Ka ce za ka yi ta tatsar 'yan ƙasa kana tunanin za ka gina wani ƙasa da haraji. Abinda masana tattalin arziki suke faɗi kenan. So da haka mu abu uku muke nema yanzu 'yan majalisar mu su zauna su. Na farko, tabbatar da wannan tsari da gwamnoni suka zo wanda aka gyara aka ce a dawo a kawo majalisar nan. Na biyun su su zauna su rage wannan shi kuɗin harajin da ake ta ƙasa. Na ukun su, magana cewar a tattare duk hanyar karɓar haraji ta koma ƙarƙashin Federal Inland Revenue, wannan ba ma goyon bayansa. Nigerian Custom yau kuɗin da aka ce su kawo a shekarar nan sai da suka haura abin da aka ce su kawo. Kusan duka hukumomin da aka ba wa tage kowa ya kawo abin da ya saka. So ba hikima a ce a tattare a mai da shi ƙarƙashin ita hukumar tattar haraji, wannan kuskure ne. Sannan biyu na ukunsu, cewar za a ɗauki kaso 13 na wannan kuɗin da ake karɓe na harajin ƙasa a ce a ba wa wani kamfani da za a ɗauka yana ba da wai consultancy, wato kamar shawarwari a kan da za a ta haraji, a dinga ba shi wannan kuɗin, gaskiya zalunci ne. Saboda yanzu misali ne, in ka duba IPPS ɗin nan, akwai almundahana ta gaske da ake a nan, ake ɗebe kuɗaɗen mutane, kuɗaɗen 'yan ƙasa da harajinsu, ake zalunci. So da haka duk su dakatar da wannan abu, a ƙyale hukumomin haraji na ƙasa su ci gaba da karɓi haraji, a tsaro sabbin hanyoyi da za a toshe wato inda ake kuɗaɗe suke zirarewa in zai shiga aljihun wani shiga hannun aljihun mutane. Ga tsarika nan da ake a duniya daban-daban ana da su, a kawo su a saka su a nan, a tsara su yadda za a daina haraji zai dinga tafiya aljihun gwamnati kai tsaye, kuma a tsaro a kawo hukumomi da tsari da 'yan ƙasa za su dinga sa baki da sa ido akan yadda ake kashe haraji kuɗaɗensu da sauransu. Wannan ita ce kirana ga 'yan majalisar ƙasa. Saboda haka gwamnoni sun yi nasu, su kuma muke jira mu ga me za su yi, musamman majalisar wakilai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.